Wani tare da ɗaukan ɗankwalin leshin. Ta saka abin ɗaurin nan ta naɗa shi da kyau a hannunta. Ta tashi da kanta ta sake ɗago daɓar Rehab ɗin. Ta ɗaura mata shi daidai cif a saman kanta wanda ya yi mata ɗas ya hau dogon karan hancinta da leɓɓunanta da daradarin idanuwanta. Ta samu waje ta zauna. A fuskarta a hankali ta furta, "Rehab." Rehab ta kalle ta tana amsawa haɗi da sadda kanta. Mama ta ce, "Rehab ya tafi, ya rasu, ya rigaye mu tafiya gidan gaskiya. Rehab, kin yarda da haka?" Rehab ta sake sa kanta a ƙasa tana son zubar da hawaye, sai dai mama ta hana ta, tana faɗin, "Kukan ya isa haka nan. Rehab, ya isa haka. Na san kina masa abin da ya fi kuka muhimmanci a wajensa shine addu'a. Shin ba kya tunanin ya dace ki fuskanci rayuwarki yadda ya dace?" Rehab ta dago idanuwanta da suke sheƙen hawaye tana kallon mama. Mama ta ce, "Mijinki ne, abokin wasanki ne, abokin hirarki ne, abokin sirrinki ne, yayanki ne, ke ma yayarsa ce. Rehab ɗan uwanki ne, shi ya dace ki fuskanta ba ƙaninsa ba. Ya dace ki cire tunanin ƙaninsa a babin soyayya ki maye gurbinsa." Rehab ta buɗe bakinta da ke ɗan rawa ta ce, "Mama, soyayya da yayanmu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta ce, "Haƙun daga Allah muke kuma daga gare shi za mu koma. A lokacin da ba tsimi ba dabara, idan kuma kika yi sake da mijinki kika kasa riƙe shi, kika koma ki ce wa Allah, ya Allah, yayanmu ne fa, sai ki ba shi fassarar wajen da ya faɗi cewa haramun ne kasantuwarki da iyalin Sharif A. Baba don kun zauna da ƙaninsa da ya rasu aka ɗaura masa ke Rehab." A hankali ta furta, "Ya Allah." Mama ta ce, "Na'am, ya Allah, ke fa ba jahila ba ce. Ni na san cewa saninki mai nisa ne, kuma ba zan so ki kasance wanda Allah zai hukunta a kan ta sani take take sanin ba. Rehab, za ki fuskanci rayuwar aurenki, za ki je ki gyara zamantakewar aurenki, ki yi gyaran ɗakinki, ki wanke bayin mijinki, ki gyara suturarsa, ki wanke ƙananan kayansa, ki ɗora muku girki, ki ciyar da ku. Za ki yi rayuwa irin ta macen aure da ke neman ƙiyama. Za ki jure, ki daure, ki rintsa ido, ki rayu da Sharif don ya cancanci rayuwa tare da ke ba don an miki dole ba. Rehab ta ringa jin tsikar jikinta na tashi, hankalinta na sake tashi, har mama ta riƙo hannunta da ta ɗan matsawa ta murza ta ce, "Ba na same ki da maganar nan don ni na haifi Sharif ba. Ba na zo miki da batu na son kai ba ne. Ke ‘yata ce, kina gani kafa kafa nake na amshe ki a wajen amminki bayan ba ku da yawa a gabanta. Rehab, ina son ki har raina tamkar ni na haife ki. Idan na baki umarni za ki bi kuwa?" Rehab ta ringa gyaɗa kanta tana jin ƙaunar maman da wani irin sabon baƙon yanayi da baya bayyanuwa ko fasaltuwa. Mama ta ce, "Ina umartar ki da ki guji kishi irin na rashin hankali. Idan ba zama ya ƙi daɗi ba kar na kuma ganin ƙafarki a waje da nufin wai fushi ko ruɗanin zuciya. Babu abin da ba za ki gani ba domin shi mutum ne, ke ma haka. Amma Allah ya ba mu baiwa da hikima kala daban-daban. Kar na ji kar na gani kun fara da haka. Ya samu horon farko wani iri, sai dai ke kina da galaba a kan dukkan motsinsa. Kina iya sarrafa shi ta yadda shi da kansa ba zai iya gane komai ba. Fitowarki ba shi ne alkhairi ba, zamanki shi ne alkhairi. Sannan ga ki ga shi a cikin ɗakin ku, kina iya ya galgala tunaninsa. Ban ce ki raga masa ta yadda zai san darajarki ba. Ba an ce ki yi abin da za ki ƙona kanki ba, amma duk hanyar da za ki yi ki rikita tunanin mijinki ya kasance hauhawa soyayyarki da kimarki za ta yi a zuciyarsa, ki yi da dukkan ƙarfinki in dai halattacciyar hanya ce don jin daɗin ku gaba ɗaya. A yanzu zuwanki nan ba na so ya fahimci don wani abu ne. Maza ki tashi ki kintsa tebul na kari, ki kuma gyara wajen zamansa da kayan karinsa.
Yana nan ko baya nan, ki tabbatar kin kasance mace ba muna mace ba. Amma sam kar ki sakar masa fuska ta yadda zai shiga ruɗanin ɗayan biyu, ya ringa waswasi kamar ranki a ɓace yake. To amma kuma ran naki a ɓace kika ba shi abinci? Wannan shi ne bambancin da za ki fara koyar da shi na zamantakewar rayuwa, cewa darajarsa ta fi gaban don kina fushi ki banzantar da cikinsa. Ke tarbiyyarki ta fi gaban yin wasa da haka. Mata kuwa namiji yake dama kin san mata kuwa kin san namiji yake dama kin san da zaman wata a ɗakinsa. Idan yana so ya ɗauri aniyar kawo 100 in ya halasta a gare shi, wanda ya iya allonsa kawai ya wanke. Bana tare da fargaba, bana so kuma ta same ki. Namiji kuwa dukkan macen da ta ce za ta ɗora kanta wahala a kan wai kar ya kalli wata, kar wata ta kalle shi, ta shiga uku. Wallahi tallahi ta saka kanta uku ko wace ce. Gwagwarmaya ce ko kawace wacce har ka koma ga Ubangijinka kana fama da ita. Domin idan ba abokiyar zama mijin naka shine abokin zaman da za ka yi gwagwarmayar da shi. Namu salon mai kaifi ne, maza tashi tashi ki wuce, don ina so yau ki tafi da kayan gyaran jikinki, ki ɗora daga inda muka tsaya, balle dai lallen can. Wani ƙarfin jiki da ƙwarin gwiwa ne suka ziyarce ta a lokacin da ta samu ƙafafuwanta sun miƙe tsaye cir, tana kuma jin ruwan idanuwanta na koma ciki. A nutse ta nemi ɗaukar mayafinta, maman ta ce ta bar shi kawai ta tafi. Ai kam ta fito duda tana jin wani bambara ƙwai fitowar tata a haka, duba da yanayin rashin sabo da yawo ba mayafi ko babban hijab a ɓangaren na mama tunda ta ƙaura a gidan a matsayin matar aure. A kusan matattakalar ƙarshe suka haɗe da Lalla da ke ɗan sauri za ta hau sama. Ido Lalla ta kwalalo tana faɗin, "Kai, inna lillahi, ina hijabin ki, Anty Rehab?" "Yana falo fa." Rehab ta ce, "Wane?" Lalla ta ce, "Shi wallahi, ga can a falo, kuma ya ce na zo na kira masa ki. Na ce maki ki yi sauri-sauri kuma kar na dawo falon nan, na san ba zai kar na dawo falon." Rehab ta ce, "Lalla ya tambaye ki da na zo na yi me?" Lalla ta gyaɗa kanta ta ce, "Ya ce dai ki zo, me kika yi ne?" Na ce masa da farko dai lafiyar Allah kika rufo ƙofa, sai kuma aljanunki suka tashi su Anty Malika suka rirriƙe ki. Ido Rehab ta zaro tana faɗin, "Lalla, aljanu kuma? Ni nake da aljanun?" Lalla ta kalle ta da mamaki ta ce, "Anty Rehab, kina son ce min ba aljanu ba ne da ke? Ta yaya aka yi kika yi sak irin nasu na su antinmu? Antinmu na makaranta sai kin ga ana hira da su lafiya Allah sun fara faɗuwa ƙasa suna ihun taimake su. Haka fa kika yi, Anty Rehab, ko baki san kina da aljanun ba dai?" Rehab gaba ɗaya ta rasa me za ta ce bakin Lalla. Hakan ya sa ta kauce tana faɗin, "Je ki, Allah ya shirya ki." Lalla ta cuno ɗan bakinta tana raɓawa ta yi sama tana ayyana, "Ko me na yi kuma? Kai bara dai yau na yi wani kicin kowa ma ya huta." Juyowar da za ta yi ta tsinci idanuwansa a cikin nata daga inda yake zaune saman babbar kujera. Kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa. Da sauri ta juya tana ɗan zaro ido, hakan ya sa ya sake kallon yadda ɗinkin yake daga baya kafin ta sake juyowa tana ƙara haɗe fuskarta tare da janyo duka jarumtarta ta nufi kicin, wanda ya saka shi zaro ido da raka ta da kallo. Ajiyar zuciya ya sauke yana ciro wayarsa ƙarama a aljihun farar jallabiyarsa ya danna kiran lambar Jibrin yana ayyana ta tabbata fushin ta, to amma me na mata ne? Jibrin, ka tabbata masu ɗinkin shagunan nan gaba ɗayansu ka tabbata mata ne? Ka tabbata, ya faɗa a bayyane kuma ƙasa-ƙasa sosai. Jibrin da ke ta ƙoƙarin komawa baccin safe ya wartsake yana tambayar, "Wasu ɗinki fa?" Sharif ya ce, "Masu ɗinkin Umman bawan Allah."
Jibrin ya gyaɗa kai yana mai tabbatar masa duk mata ya gani, shi dai koda da namijin to fa bai gan shi ba. Sharif ya ringa sauke ajiyar zuciya yana sake kallon ƙofar kicin ɗin da ta shige ya kashe wayarsa. Ya ɗauki minti 10 a zaune har ya miƙe ɗauko Alƙur'ani a ma'adanarsa ya sauko saman dardumarsa ya buɗe yana karantawa yana sake kallon ƙofar kicin ɗin. Sai ga sun fito su uku suna dariyar hirar da suke. Turus suka yi su biyun suna haɗiye dariyarsu haɗi da zazzaro ido ƙasa-ƙasa kuma suna furta yayan ya zo ashe. Rehab ta kamar bata ji su ba tana faɗin kuna ji ranar nan a wajen wasa sanadiyar wannan kek ɗin da muka ci babu wanda bai rikice ba. Ke fadararta ya kama muzurai ya ce ai kawai na cika rararsa na daina baya so. Malika ta ringa nuna mata yayansu amma Rehab ta yi mursisi da ita ta nufi wajensa da abincinsa ta ajiye. Hankali kwance ta ringa bubbuɗewa ta shiga zuba masa a plate guda shi kuma sake kallonta yake hannunta haka kuma yana shakar ƙamshin turare. Ajiyewa ta yi ta saka cokalin sannan ta buɗe jus ɗin tatacciyar kankanar da ta markaɗa. Ta zuba madarar gwangwani da ruwa ta ruwa wato Peak ta zuba masa a kofinsa sannan ta miƙe ba tare da ta ce masa komai ba ta nufi saman tebul ɗin da 'yan matan suka ɗaɗɗora kayan abincin. Dama jira suke ta gama zuba masa su je su gaishe shi. Ai kam tana jan kujera ta zauna. Su kuwa suka je suka dudduka suna gaishe shi. Bayan sun gama gaishe shi a natse ya ce Malika antinmu ta yi kuka ne da ta zo? Da sauri Malika ta ce ko? Ta ce a'a yayan ba ta yi kuka ba. Amsar ta da sauri ta saka shi ɗan ƙure ta da kallo kafin ya ce ku tafi. Miƙewa suka yi suka koma wajenta suka zuba abinci suka fara ci suna ‘yar hira domin maman ba ta nan balle su yi tsit. Jan kujerar da ya yi a gefen ta ya zauna yana ajiye nasa filet ɗin da abin shansa ya saka 'yan matan biyu sakin baki da hanci suna kallon shi. Lokaci ɗaya kuma suka kalli junansu suna masu ƙoƙarin tashi domin dai sun san yayansu ba cin abinci yake yi a saman tebul ba. Yanzu koma me ya kashi matarsa ce don haka ba za su zauna a wajen su janyo kansu ba. Ƙasa-ƙasa Riyab da jikinta ke son birkicewa don yana kusa da ita sosai ta ce kai ku zauna mana. Sai da cikin Zara'u ya murɗa don tsoro tana kallon Riyab ido a waje ta ga ta cije ta dake kuma umarni ne ta ba su. Ga shi yayansu na wajen shi ma idan suka ƙi bin umarni suna iya aikata laifi na ƙin bin umarnin babba idan kuma suka zauna ɗin mama ta same su a haka ba. Malika za ta yi magana ya ɗan gyara murya yana nuna musu su zauna. Hakan ya sa har gwari suke wajen zama. Kafin Malika ta rabka tagumi ita kuma Zara'u ta haɗe hannayenta a ƙirjinta. Tamkar ta zo makarantar nan ta yi tsit da bakinta. Abincin nata take tsakura ita ma ta kasa ci. Ci gaba da ci domin gaba ɗaya jikinta sai wani iri yake mata. Can ƙasa-ƙasa ya furta barka da safiya maman bawan Allah. Ba ita ba hatta da su Riyab ɗin sai da suka ji sun shiga uku sun lalace. Yayansu ne yake gaishe da Riyab duk sai suka ji kamar su buɗe mata baki ta amsa masa. Haka ita ma sai da ta samu kanta da ƙanƙame cokalin da yatsunta ta kama amsawa. A hankali ya ce ku ci abincin ku mana Malika. Da sauri suka amsa da to yayanmu su kuwa suka ci gaba da cin abinci duk da ba sakewa. Idanuwansa yake ta ɗagowa yana kallon ta haka yana sake bin ɗinkin jikinta da kallo. Zuciyarsa cike da jin ba zai ƙyale mai ɗinkin nan ba. Yanzu idan wani ƙato ya shigo don gaishe da mama fa gaskiya dole ta koma ɓangarenta idan tana so ta yi yawo tsirara ta riga ta yi amma fa ba nan ɓangaren ba. Ko macen ba kowacce ce za ta shigar masa inda Rehab take ba. Muryarsa nan shaƙe ya sake buɗe bakinsa ya maganar da ta saka Malika tsugunawa ƙasa tana riƙe cikinta da ya juya mata, ita ma domin a hankali ya ce, "To ni ba za ki kula ni ba?" Abin da ya faɗa kenan. Me na yi ne wai gaba ɗaya? Maman babban mutum, ki yi haƙuri kin je ki duba.